We are all Zakzaky.
Animal Buhari.
Free Sheikh Zakzaky.
Lawal Daura.
Free Sheikh Zakzaky. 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 Free Zakzaky. Free our leader. Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky. Animal Buhari. Free Sheikh Zakzaky. Animal Buhari. Free Sheikh Zakzaky.
Free Sheikh
Mu je.
Mai da fasaranda har abada.
Eh, kunnen kashe gare mu san ba mu je.
Mai da fasaranda har abada. Mai da fasaranda har abada.
Civilian killer, mass burial, General Buhari, General Buhari,
Free Sheikh Zakzaky.
Daura animal,
Free Sheikh Zakzaky.
Blood sucker,
Free Sheikh Zakzaky.
Vampire,
Free Sheikh Zakzaky.
Bloody coward, Civilian killer,
Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky.
Women slayer,
Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky.
Lafiyar Zakzaky. Mun ba da ranmu, mun ba da ranmu, mun ba da ranmu ga lafiyar Zakzaky. Mun ba da ranmu, mun ba da ranmu, mun ba da ranmu ga lafiyar Zakzaky. Lafiyar Zakzaky. Lafiyar Zakzaky. Free Sheikh Zakzaky! Free Sheikh Zakzaky! Free Sheikh Zakzaky! Malami Abubakar! Free Sheikh Zakzaky! Malami Abubakar! Free Sheikh Zakzaky! Free Sheikh Zakzaky! Free Sheikh Zakzaky!
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك إمام خميني.
لبيك إمام خميني.
لبيك شيخ بن فوديو.
لبيك.
لبيك يا الزكزكي.
لبيك يا الزكزكي.
لبيك يا إمامنا.
لبيك يا إمامنا.
Wato ainihin muna ƙara jaddada wa duniya cewa mu mabiya wato Imamu Ali bin Musa Rida ne, limamin da sarkin lokacinsa Haruna Rashid, Allah ya tsine masa albarka, ya ba shi zaɓi tsakanin rayuwa cikin ƙasƙanci da kuma shahada. Ya ce masa ya yadda ya mai da shi wai mate wai waliyul ahadi, ya naɗa shi saboda wai ya zauna ƙarƙashinsa, wanda wannan yake nufin zai zauna ƙarƙashin azzalimi, zai zauna ƙarƙashin gwamnatin zalunci, zai zauna wato shigarsa za ta nuna cewa ya yarda da zaluncin da ake kenan. Amma wato ainihin Imamu Ali bin Musa Rida ya maimaita abin da kakanninsa dama suke faɗa cewa haihata min nazilla. Wannan ya sa wato tsinannen wannan sarkin Ya dasa guba a cikin abinci, aka ba wa wato ainihin Imamu Ali bin Musa Rida wannan guba ɗin, kuma wato ainihin yayi shahada. Darasin ma'anan shine ashe dama dukkan annabawa da dukkanin wato ainihin imamai ma'asumai da bayan Allah na gari, ƙarshen rayuwarsu shahada yake zama. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka babu yanda za a yi ka samu cikakkiyar karɓuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala face kai ma ka sallama kanka, ka nemi shahada a inda ake samunta. A yanzu kuma ittifaƙan a nan ne ake samun shahada. A wannan yanayin da muke ciki na mummunan zalunci wanda ake yi, wato ainihin kuma a nan Abuja, to a nan ne ake laliban shahada, kuma a nan ne ake samunta. Saboda haka za mu ci gaba da lalabawa, za mu ci gaba da sacin, insha Allahu al'azim wata rana za mu kama network ɗin. Allah ta'ala ya tabbatar da mu a tafarkinsa madaidaici. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta kwato mana jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky, ko Buhari ya ƙi ko ya so. Allah ta'ala ya dirmuza hancinsa, Allah ya halakar da shi, Allah ya wulaƙanta shi. Ba mamaki abin da yake faruwa a jam'iyyar APC, abin da muke gani shine dama abin da muke faɗa ne, ko ba haka ba? Dama mun gaya wa 'yan mutanen ANPC, wato APC, jam'iyyar APC, wato jam'iyyar gwamnati kenan. Dama mun gaya musu Buharin nan azzalumi ne, suka ce da mu a'a. Muka ce musu Buharin nan ɗan ta'adda ne, suka ce da mu a'a. Muka ce musu Buharin nan ba ɗan siyasa ba ne, da bindigarsa ya shigo Abuja, suka ce mana a'a. Muka ce musu ɓarawo ne fa. To bari mu ƙara musu wani abu kuma. Muna ƙara musu da cewa wato ainihin addinin musulunci zai tabbata a wannan nahiya ta, adalci zai kafa a wannan nahiya ta. Su yi maza su zo tun kafin lokaci ya ƙure musu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma kulli waliyikal hujjati bin al-Hasan salawatuka alai wa ala aba'i fi hadhihi sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafiza wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ka san shi mumini bi mujarradin ya dake yana yin gwagwarmaya, to ya gama samun nasara. Dakewar mu da ci gaba da yin mu ba mu sare ba, wannan shine nasara ta farko. Sa'annan nasara ta biyu kuma, kaga yanzu wato ainihin muna samun nasarar gamsar da 'yan Najeriya cewa wannan gwamnatin zalunci ce. To wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Yanzu kamar yadda kuka samu labari, akwai da yawa daga 'yan jam'iyyar APC waɗanda suka yi watsi da ita saboda sun fahimci wato ainihin cewa gwamnatin zalunci ce, gwamnatin azzalumai ce. Saboda haka wannan yana daga cikin nasarorinmu. Ba ina ce muku inda suka koma nan kuma sun koma gurin adalci ba ne, shi yasa ma muke kiransu su zo gurin adalci. Wannan da'awar da muke ta adalci, ta kafuwar adalci, ta yi wa kowa da kowa adalci, musulmi da wanda ba musulmi ba, dan kudu da dan arewa, ko me yaranka, ai maka adalci. Dama haka addinin mu ya koyar da mu, kuma zuwa wannan muke kira. Amma waɗancan fifofin, wato ainihin jam'iyyar Buhari ta tabbata cewa jam'iyyar azzalumai ce, saboda haka wannan ma nasarar mu ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Alhamdulillah, za mu iya cewa ana samun ci gaba ƙwarai, saboda ko ba komai, duk da yake an ɗauki shekara kusan 3 ana wannan fafutuka na ganin cewa ita wannan azzalumar gwamnati ta Buhari ta saki malam bayan umarni da kotu ta bayar ta wanke malam kan cewa ba shi da laifi, sun ƙi sake shi. Kuma 'yan uwa an ci gaba da wannan fafutuka ba dare ba rana dangane da ganin cewa an isar da saƙo. To damun muhimmin wannan fitowa shine a isar da saƙo wa al'umman ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya, su iya fahimtar irin zalunci da wannan gwamnati take yi a kan al'ummanta, kususan kuma abin da ya faru malam da iyalinsa da kuma sauran 'yan uwa na kisan gilla da aka yi a Zaria, wanda da farko mutane ba su yarda da wannan ba, suna ganin cewa kaman mu 'yan uwa almajiran malam mu ne muka yi wani abu wanda gwamnati ta yi fushi a kanmu. To amma yanzu abin da yake faruwa a ƙasan yana ƙara bayyanarwa cewa ita wannan gwamnati gwamnati ne azzaluma ta zalunci, wanda ba abin da yake gudana illa ta kashe 'ya'yan ƙasa ba dare ba rana, wanda mu ana gani yanzu a ƙasan kullum ba garin Allah da zai waye ba za ka ji an kashe al'umma daga cikin al'umma na wannan ƙasan ba, kuma babu wani abin da gwamnati take yi a kai.
Da haka wannan yana daga cikin natija ko sakamako na fitowa da ake ana wayarwa al'umma kai na ita wannan ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. Kuma ko ba komai, yanzu ƙasashen duniya sun ɗauki matakai na ƙara takura da matsin lamba ga ita gwamnati, saboda sun fahimci abin da wannan gwamnati take ciki. Na farko, na kashe 'ya'yanta, 'ya'yan ƙasa, da kuma ƙin bin umarni na kotu wanda yake sun rantse za su bi dokokin ƙasa da makamantansu haka. To wannan yana daga cikin natijoji da ake samu dangane da wannan fafutuka da ake yi. Da haka ko da ba saki malam ba, to ba za mu daina wannan fitowa ba. Kuma yanzu Abuja ta riga ta zamo cibiya na wannan harka din, za a ci gaba. Ko da ma sun saki malam, to harka ta zauna a nan Abuja insha Allah. Babu gudu ba ja da baya, za a ci gaba da fafutuka ba dare ba rana na ganin cewa har sai sun saki malam ya je ya samu lafiyansa da sauran yan uwa baki ɗaya. Wannan shine.
Imamuna!
Labbaika ya imamuna!